Jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu kan haramta auren jinsi a hukumance. Isra'ila ta saki jagoran Hamas daga gidan yari. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa ƙasarsa za ta kai wa Iran wani mummunan hari a daren yau, tare da bayyana aniyarsa ta karɓe ikon harkokin man fetur da iskar gas na ƙasar baki ɗaya. Barazanar na zuwa ne yayin da Amurka da Iran suka ci gaba da musayar hare-hare a rana ta biyu a jere, lamarin da ke ƙara tayar da hankalin yiwuwar faɗaɗa rikici a Gabas ta Tsakiya. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya mayar da martani da cewa duk wani mataki na gaggawa da ba a yi nazari a kansa ba zai iya jefa kasuwannin makamashi cikin rudani tare da haifar da rikici mai ɗorewa. A halin yanzu dai akwai saɓani tsakanin ɓangarorin biyu kan shirin nukiliyar Iran da kuma batun mashigin Hormuz. Iran ta dage cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, yayin da Amurka da Isra'ila ke nuna damuwa kan sinadarin uranium da ƙasar ke tarawa, wanda suke zargin na iya taimakawa wajen ƙera makaman nukiliya. Gwamnatin Slovenia ta soke matakin da ta ɗauka a shekarar 2025 na haramta fitar da makamai ko jigilar kayan soji zuwa Isra'ila, tare da dakatar da shigo da makaman da ake kerawa a Isra'ilan. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an ɗauki matakin ne saboda dokokin cikin gida da na Tarayyar Turai sun riga sun tanadi ƙa'idoji masu tsauri wanda ke kula da cinikin makamai, don haka babu buƙatar ci gaba da ƙaƙaba takunkumin. Ta ƙara da cewa dokokin da ake da su sun riga sun fayyace hanyoyin bayar da lasisi da kuma sa ido kan safarar makamai, kuma sabon matakin ya yi daidai da manufofin Tarayyar Turai kan fitar da makamai. An kafa takunkumin ne a zamanin tsohon Firayim Minista Robert Golob, wanda ya ce Slovenia ita ce ƙasa ta farko a cikin Tarayyar Turai da ta kakaba irin wannan takunkumi kan Isra'ila. Sai dai bayan sabon juyin, wato sabon sauyin gwamnati da Firayim Minista Janez Jansa ya jagoranta, hukumomi sun yanke shawarar janye matakin. Jamhuriyar Nijar ta amince da sabon kundin tsarin dokokin laifuffuka da ya haramta auren jinsi guda, tare da tanadin hukuncin ɗaurin shekaru masu yawa ga wanda aka samu da laifin. A ƙarƙashin sabuwar dokar, duk wanda aka samu da irin wannan hulɗar zai iya fuskantar ɗaurin shekaru tsakanin 5 zuwa 10 tare da tara. Haka kuma dokar ta tanadi hukuncin ɗaurin shekaru tsakanin 10 zuwa 20 ga duk wanda ya yi auren jinsi ko kuma ya kafa ko kuma gudanar da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da irin waɗannan al'amura. Ministan Shari'a na Nijar ya ce an kafa dokar ne bisa cikakken ikon ƙasar da kuma la'akari da ɗabi'u da al'adun al'ummar Nijar. Dokar ta fara aiki tun watan Fabrairu, amma ta fara ɗaukar hankalin jama'a ne a kwanakin baya bayan rahotannin da suke nuni da fara aiwatar da ita. Nijar ta bi sahun wasu ƙasashen yammacin Afirka wanda suka ƙara tsaurara dokoki kan hulɗa tsakanin masu jinsi ɗaya a shekarun baya-bayan nan. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Isra'ila ta saki Hassan Yusuf, babban jagoran ƙungiyar Hamas a yammacin kogin Jordan da ta mamaye, bayan tsare shi fiye da shekaru 2 ba tare da gurfanar da shi a gaban kotu ba. Iyalansa ne suka tabbatar da hakan, inda ɗansa Owais Yusuf ya ce an saki mahaifinsa mai shekaru 71 a kusa da birnin Hebron kafin a kai shi asibiti a Ramallah inda yake zaune. Hassan Yusuf na daga cikin waɗanda suka kafa Hamas a shekarun 1980 tare da marigayi Sheikh Ahmad Yasin da wasu mambobin ƙungiyar Muslim Brotherhood ta Falasɗinu. An tsare shi ne tun watan Oktoba ƙarƙashin dokar, wato shekarar 2023, ƙarƙashin dokar tsare mutane ba tare da tuhuma ba wadda Isra'ila ke amfani da ita musamman tun bayan barkewar yaƙin Gaza. Isra'ila ta ce wannan tsarin na taimakawa wajen hana kai hare-hare yayin da ake ci gaba da tattara hujjoji, amma ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na zargin ana amfani da shi ba daidai ba. Wannan ba shine karo na farko da aka tsare Hassan Yusuf ba. Hukumar Faransa mai sa ido kan yaduwar bayanan bogi ta ce wani kamfanin Isra'ila mai suna Black Core na fuskantar zargin tsoma baki a zaɓukan da ba na Faransa kawai ba, har ma a wasu ƙasashe da yankuna daban-daban. Shugaban hukumar Viginum Marc Antoine Brillant ya ce bincike ya nuna cewa dabarun da ake zargin kamfanin ya yi amfani da su a zaɓukan ƙananan hukumomi na Faransa a watan Maris an yi amfani da su a wasu wurare. A watan da ya gabata, hukumomin Faransa sun zargi Black Core da shirya wani kamfen na ɓata suna ta yanar gizo da ya nufi wasu 'yan takara guda uku na jam'iyyar adawa ta France Unbowed kafin zaɓukan ƙananan hukumomi. A cewar Brillant, akwai alamun cewa an yi amfani da irin waɗannan dabaru wajen tsoma baki a harkokin siyasa a ƙasashen Angola da Togo da kuma zaɓuka a Scotland da birnin New York na Amurka. Sai dai har yanzu ba a fitar da ƙarin bayani kan girman tasirin da ake zargin waɗannan ayyuka sun yi a zaɓukan da abin ya shafa ba. To iyakacin abin da ya sauwaka kenan.
Tun gaida Khadija Amir Fa'i da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a yau jigon rahotanninmu zai mai da hankali ne akan matsalolin tsaro a tarayyar Najeriya. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da dokar da za ta ba da izinin kafa 'yan sandan jihohi a ƙasar domin shawo kan matsalar rashin tsaro da ta'addabi al'umma. 'Yan majalisar sun tsara yadda 'yan sanda za su yi aiki tare da na gwamnatin tarayyar ƙasar. Wakilinmu Uwais Abubakar Idris na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan kwashe tsawon shekaru ana muhawara, matsin lamba da majan kafa ne 'yan majalisar wakilan Najeriya suka amince da kafa 'yan sandan jihohi. Gyare-gyaren fuska ne dai suka yi wa sassa na 84, 214 da 215 na tsarin mulkin Najeriya, wanda cikin kankanin lokaci suka jefa ƙuri'a tare da amincewa da su. Bisa gyaran fuskan da suka yi, za a samu 'yan sandan jihohi da na tarayya a Najeriya, waɗanda za su ci gaba da aiki tare a matakai daban-daban. Honorable Maki Abubakar 'Yan Leman ya shaida man abin da suka hango ya sanya su amincewa da ƙudurin dokar.
Kullum za a ce insecurity, kullum za a ce a canja service chief. So an canja service chief, an canja gwamnati ma, abun da har yanzu bata canja zani ba. To sai mu a majalisa muka ga ai mu muke doka. To idan aka zo aka yi state police, an kama tsaro bakin ƙofar gidanka. To me yasa ba za mu zaƙulo mutane da za su wa kansu tsaro da kansu ba a gwamnatance?
Garan bawul ne dai suka yi wa dokar aikin 'yan sanda ta Najeriya domin an sama wa 'yan sandan jihohin 'yanci tare da hana katsalandan daga 'yan sandan tarayya ko Sufeto Janar, in dai ba an samu matsala ta rashin bin doka da oda ba. Amma duk da waɗannan gyare-gyare da suka yi, sai ya samu amincewar majalisun dokoki na jihohi, abin da ya sanya nuna damuwa sanin halin da jihohin ke ciki na koken basu da kuɗi. Honorable Hassan Bello Shinkafi ya ce suna da ƙwarin gwiwa jihohin za su yi abin da ya dace.
To in Allah ya so za su yi abin da ya kamata domin a samu zaman lafiya, kuma za su kashe duk abin da ya kamata su kashe domin a samu zaman lafiya. Ban san matsayin da za su ɗauka ba. Mu arewa in ga zaman lafiya yanzu ba ma abin da muke nema irin zaman lafiya. In za a hana muna budget na shekara 10, a hana muna, a mu zauna lafiya. Yanzu baka da noma, baka da kiwo, baka da waye, to ina magana kuma.
Amincewa da ƙudurin dokar da Majalisar Wakilan Najeriya ta yi wani muhimmin sauye-sauye ne da aka daɗe ana hasashen faruwarsa tun daga shekara 1999 da Najeriya ta koma tafarkin mulkin farar hula. Ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a dai suna kashedin sanya idanu don yin abin da ya dace, sanin yadda jami'an tsaro suke, musamman yanzu da jihohin za su samu wannan iko. Malam Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC.
In za a yi, a yi shi a hankali, abu kan tafarki, kan ƙa'ida. Ko da 'yan sandan gwamnati na tarayya ba samun cikakken albashi suke ba, ba samun cikakken horo suke ba, to ballantana jihohi da ba masa biyan ma albashi. Mun san wasu gwamnonin ba su da haƙuri kan cewa mutane su kawo ra'ayi daban ya bambanta da nasu. Za a yi amfani da jami'an tsaron nan a ci mutuncin mutane, har ma a ingiza rigima.
Kowane tanaji 'yan majalisar suka yi domin tabbatar da cewa gwamnonin jihohi ba su yi amfani da 'yan sandan ba domin biyan bukatun kansu. Har ila yau ga Honorable Maki Abubakar 'Yan Leman.
Abin da ke faruwa a Zamfara, ai gwamna mai ci a jam'iyyar gwamnati ya faɗi, na opposition ya karɓa, ya tsayar da abun, to bakin su ɗaya. Amma in da a ce already a kowane state police din, da ƙarshen ta wasu abubuwan ma ba za mu gansu ba, za mu a zo a yi zancen forest guard ba.
'Yan majalisar dattawan Najeriya masu tattauna akan wannan batu, inda suka tura shi ga kwamitin majalisar mai kula da gyaran fuska a tsarin mulkin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Edo ta kaddamar da rundunar dakarun tsaron kan iyakoki da kuma dazukanta da yawanci 'yan satar mutane don karɓar kuɗin fansa da 'yan fashin daji da kuma wato kan kafa sansanoni a cikinsu. Gwamnatin ta Edo haka kuma ta rufe wasu makarantu a wasu sassan jihar sakamakon barazanar tsaro. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Gwamnatin jihar ta Edo ɗin dai da ta ayyana ƙaddamar da dakarun na tsaro nata na kanta da ta ce za su tasamma 1,000, za su tunkari sintirin tsaro ne kan iyakokin jihar da kuma wasu dazuzzuka da aka tabbatar muggan masu aikata laifuka irin na fashin daji Da kuma satar mutane don karɓar kuɗaɗen fansa sun kakkafa sansanoninsu. Gwamnatin ta kuma ƙara da cewar nan gaba tana da shirin ƙara yawan dakarun na tsaro da ta kira Forest Guards. Gwamnan jihar na Edo, Monday Okpebholo, da ya jaddada matakin ƙin ba da kai bori ya hau ga waɗannan 'yan fashin daji da 'yan satar mutane don karɓar kuɗaɗen fansa a gaban wani taro, cewa
I want you to pray for this nation. Nigeria must survive. This country does not belong to kidnappers. It is not because
Ya ce mu yi wa Najeriya addu'a, dole wataran wannan rashin tsaro zai zama tarihi. Najeriya ba ta 'yan satar mutane don karɓar kuɗaɗen fansa ba ce. Cimma buri na siyasa ya sa wasu yin amfani da matsalar tsaro don kuntatawa wasu. Za mu ci gaba da yin addu'o'i.
You are looking for power that you want to frustrate this nation. But with the prayers, it must stop.
Tsanantar matsalolin tsaro a jihar ta Edo da ta kai 'yan fashin daji da 'yan kidnapping na cin karensu ba babbaka, tare ma da jallin wasu al'ummomi da dama suna yin ƙaura daga ƙauyukansu. Kusan hakan ne ya tilasta gwamnatin ɗaukar wannan mataki na kafa rundunar ta tsaro. Sonny Abeson, shugaban ɗaya daga ƙananan hukumi ne da wannan matsalar rashin tsaro ta fi shafa.
We have a lot of empty houses.
Ya ce da daman al'ummomi a ƙauyuka sun gudu sun bar gidajensu.
In the village where people no dey stay.
A maganar da ake yi dai, gwamnatin jihar ta Edo ta umarci rufe wasu makarantu a wasu sassan jihar, irin su Akoko Edo mai kimimin albarkatun ƙas da shiyar Esako ta gabas da kuma ta yamma, da aka samu bayanan sirri cewar 'yan satar mutane za su kai farmaki. Patrick Mann mazaunin hedikwatar jihar ta Edo ne, wato Benin.
There have been issue of kidnapping in Akoko Edo area.
Ya ce akwai matsalar yawan satar mutane, musamman ta shiyoyin Akoko Edo da Edo ta Arewa, gami ma da Edo ta Tsakiya.
Akoko Edo area, part of Edo North too, and even Central.
Hukumomin jihar dai sun nunar da tanajin dukkanin ababen da ake buƙata don horar da waɗannan dakaru na tsaro. Gararin dai 'yan satar ta mutane, musamman a jihar ta Edo, matsala ce da daddiya da kuma ta sami gindin zama a jihar. Kuma 'yan satar ta mutane kan yi sharafinsu ne a musamman kan manyan hanyoyin mota na tsakanin jiha zuwa makwabtan jihohi, kamar dai ta zuwa Legas, game da ƙauyukan da kuma kan 'yan kasuwa na ƙauyuka. Akwai dai da daman jihohi a Najeriya yanzu da suka sama kansu mafita ta hanyar kafa rundunar dakarun tsaro na kansu. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotannin namu. Ta yanzu muna Najeriya, inda rukunin farko na 'yan Najeriya da kwaso daga Afirka ta Kudu suka isa birnin Lagos a yau Alhamis, bayan umarnin da gwamnatin ƙasar ta bayar na dawo da su gida sakamakon zanga-zangar adawa da baƙi da ta riƙe da ta rikide zuwa tashin hankali. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ce ta ɗauko wato mutanen zuwa Lagos da kwaso mutum 262. Wakilinmu a Lagos, Mansur Bala Bello, na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin wasu 'yan Najeriya kenan ke rera waƙoƙin bisa murnar dawowa gida Najeriya. A yamatsin da yi na ƙasar Afirka ta Kudu ba sabon labari ba ne, musamman tsakaninta da Najeriya, wacce ake zaman tamkar doya da manja. Su dai waɗannan 'yan Najeriya ba su da takardu na halarcin zama a cikin ƙasar, saboda haka suka gwammace su dawo gida. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta ba da wa'adin ƙarshen wannan wata domin kowa ya ɗebe ko matsansa zuwa ƙasarsa ta asali. A hannu guda kuma, gwamnatin Najeriya, bayan tattaunawa da ƙasar ta Afirka ta Kudu cikin kalmomi na diplomasiya, gwamnatin Tinubu ta ɗauki gabarar dawo da 'yan ƙasar Najeriya ba tare da biyan ko da sisin kwabo ba. A filin jirgin Murtala Muhammad da ke Ikeja a Lagos, ƙaramar minista ta harkokin ƙasashen waje ta Najeriya, Madam Shola Enikanolaiye, tare da tawagarta suka yi wa 'yan Najeriya lale marhabin a safiyan nan ta yau Alhamis. Ɗaya daga cikin shugabannin bayar da agajin gaggawa na Najeriya, Mr. Shegun Muhammad, ya tabbatar mana cewa duka maza da mata da ƙananan yara sun iso cikin ƙoshin lafiya.
The returnees have arrived safely, safe and sound.
Duka mazauna ƙasar ta Afirka ta Kudu sun iso gida Najeriya cikin ƙoshin lafiya, ta da yi musu lale marhabin, inda za mu ci gaba da tantance su zuwa jihohinsu na asali.
How we can quickly move them to the respective states.
To sai dai ga wanda ya ji irin wulakancin, musamman ga ɗan Najeriya daga talakawan ƙasar, abin takaici ne, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka shigo jirgin farko take cewa.
You're walking on the street and a fellow citizen can
Idan kana tafe a kan hanya, ba wani abu ba ne wani ɗan ƙasa ya ɓullo yana tambayar ka takardunka na izinin zama a cikin ƙasar, baya ga lalata mana dukiya da shaguna. To sai da a cewar Madam Joy, ɗaya daga cikin matafiyan zuwa Najeriya, mun kokawa gwamnati kuma ta amsa mana da idan rahama.
So it was identified as a need of our people.
Mun yi imanin cewa idan har muka koka, gwamnatin Najeriya za ta ɗauki mataki na gaggawa. A yanzu haka kuwa 'yan Najeriya masu izinin zama a can ƙasar ta Afirka ta Kudu sun koka da yadda sauran ƙasashen Afirka kan fada cikin tarko na kyama da cizgunawa daga ƙasar ta Afirka ta Kudu. Wani lokaci ma har rai kan salwanta baya ga dukiya. Mr. Isaac jinjinawa gwamnatin tarayya ya yi bisa namijin ƙoƙari na ceto rayuwarsu a ƙasar da ake farautarsu.
The federal government of Nigeria have
Yana cewa dole mu jinjina wa gwamnatin tarayya bisa cetonmu daga hannun 'yan ƙasar Afirka ta Kudu, wanda ba don ƙoƙarin gwamnati ba za mu iya fuskantar ƙalubale.
Because without them, a lot of people will still be stuck.
A yanzu haka dai an dawo da 'yan Najeriya 268. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga Najeriya za mu nufi jamhuriyar Nijar, inda masarautar Agadas da hukumomin jihar suka sabunta ƙungiyar da ke shiga tsakanin addinai ta ƙasa, wadda ke yaƙin ke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma tare da faɗakarwa don yaƙi da ta'addanci. Ƙungiyar da ta haɗa da malaman addinin Musulunci da na Kirista. Wakiliyarmu Tala Amadu daga Agadas ta aiko mana da wannan rahoton.
Sabunta babban biron ƙungiya mai shiga tsakanin addinai ta ƙasa cewa da Observatoire Religieux an yi aikin ne a gaban hukumomi da al'umma a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Abzin kuma shugaban ƙungiyar sarkai na ƙasar Nijar. Ga dai jawabinsa wajen bikin sabunta ƙungiyar.
Ya kamata in dattijai suka gama haka, ya kamata a yi abin cikin tsanaki, cikin dattijan taka, domin ci gaban addinin mu. Mu dai sai yaushe muke da abin gani grand témoin domin tafiyar da wannan aikin cikin tsanaki, inda muhimmin wannan aikin kashe tarzoma ne, kashe wuta ne. Shi kuma kashe tarzoma, kashe wuta, to gaskiya sai da nazari, sai da tsawatawa, sai da dakatar da abubuwan da za su kawo hargitsi a cikin addinanmu.
Wannan zama dai ya haɗa ƙungiyoyin addinai daban-daban domin aikin ƙungiya babu bambancin addini a cikin sa, in ji Reverend Ibra Khalid da kuma fasto na Assemblée de Dieu a jihar Agadez.
Kenan sai dai mu ce alhamdulillahi saboda wannan sabon ta biro da an ka yi bayan mutuwa president shi Liman Fijaji. Sai in ce kawai a ci gaba da hulda, saboda shi tashi hankali bai nema Krista ko kuma Musulmi, a'a, in ya zo kawai ɗauka yake yadda yake so. Kenan yana da kyau mu zamna lahiya.
Aikin da na ƙungiyar Observatoire Religieux na tafiya kafada da kafada da ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam da su ma suka halarci bukin na sabunta babban biron. Incirwak Abu, jagoran ƙungiyar kare hakkin ɗan adam da ya halarci taron, cewa ya yi.
Tunda vice president kin su ma Krista ne. Kenan wannan abun duk wata mission da za su yi tare ake yin tunda kowa da nashi. Su ma Krista suna da tasu al'umma wadda za su kai masako. Tunda wadda za su zo su tara mutanen su su gaya musu su yarda, tana yiwa musulmi in sun gaya musu ba za su yarda ba. To haka ne su ma musulmi in malumai sun gaya musu wadda za su ɗauka yalla ba za su ɗauka. To shi yasa suke aiki tare, duka al'umma guda ce, wuri guda ne. Yau dai abin da muke alfahari da shi, ita wannan observation ke ana Agadez, observatoire du moins ana Agadez ta sake biron ta, sabon biro. In ba kuma ce ba, akwai president da ya rasu, kuma akwai mataimakan shi da yawa da wasu duk sun rasu. Kenan wannan gurbi gurbin dole sai an sa wasu da a samu a dokance a ta yadda aiki wanda yake.
Kowane aiki ne ya rataya a wuyan ƙungiyar? Ga dai Alkasim Liman Baba, memba ne a ƙungiyar, ɗauke da ƙarin bayani.
Aikin ta dai a taƙaice kula da duka wani rigingimu wanda suka shafi addini.
Shine aikin observatoire. Duka wata rigima wadda za ta tasowa tsakanin al'umma ko addinai ko makarantun ne, rigima na masallatai da wani wa'azace wa'azace da ake yi na rikita, da kuma yara wanda ake kawa ƙanana wanda malamin makaranta za a bashi kama ana ba su wahala kuwa, to duka observatoire tana shiga irin wannan.
An dai sabunta biron na Observatoire Religieux da yardar kowa, inda aka zaɓi Malam Abdulkader Umma Aku matsayin shugaban ƙungiya saboda.